Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Mummunar Fahimta. Littafin mawallafiya Shamsiyya Yusuf Kaduna, wanda Hajiya Ramatu Ibrahim Hazmi Kitchen da take NDC Kaduna ta aiko mana da shi. Binta Sa'ad Muhammad ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro ba su manta ba, a jiya mun tsaya ne daidai inda Dadi ya yi dariya ya ce, "Haba Hashim, ya kake wannan maganar kamar baka san soyayya ba? Kalisar da yayanta Nazim da ba sa ko jin kunyar soyayya a gabana ummina sai ta zage tana ta kalaman soyayya da yayan nata, har ma ta zauna tana bani labarin yadda suke gudanar da soyayyarsu. Shine zaka ce za ta samu damuwa don za ta aure shi?" Sa'an nan ya juya ya kalli mami ya ce, "Mami, ina so in je kasuwa in haɗo miki kayan lefe, sai ki rubuta min list na abubuwan da kike so." Mami ta tuntsire da dariya, dukansu suka haɗu suna ta ƙyalƙyala masa dariya. Nan muka tsaya, yanzu kuma da izinin Allah za mu ci gaba. Lallai Dadi ka so kai min laifi, ashe ina da babban baƙo baka sanar min ba. Ya ce, "A'a, ba laifi nai ba, tun da na gaya miki yanzu sai ki fara shiri." Suka ƙara kwashewa da dariya. Kaga bari in yi sauri in gama shiri na tun da wuri. Dad ya ce, "To momi, ni na san kina ji da wannan sirikin naki sosai ma kuwa, wanda zai kula maka da ɗanka ya riƙe shi cikin mutunci, ai dole ka ji da shi. Gashi Nazim na da matuƙar mutunci, ga kula da addini, gashi kuma yana son ummi. Kaga kuwa dole mu kula da shi sosai. Na tabbata ba zai bani kunya ba." Ai kuwa aka ƙara kwashewa momi da dariya, amma ban da ni, domin lokacin da momi take yaban halayyansa ji nake tamkar da gayya take min. Na rufe idona, wayyo Allah na, ni kam ina zan sa kaina in ji daɗi? Tun farko ma me na gani a jikinsa har na ce ina son ya Nazim, gashi yanzu ya zame min ƙarfen ƙafa, na rasa yadda zan yi da shi. Wayyo Allah Umar, ina son ka. Sai kawai na rushe da kuka, na ɗaki na da gudu, na faɗa kan gado. Suka bi ni da kallon mamaki, sun ma kasa tashi, kawai sai bin hanya da kallo suke yi. Yaya Bilal da Yaya Hashim ne suka yi ƙarfin hali suka biyo bayana, sannan Momi da Dadi su ma suka biyo su domin su ga halin da nake ciki. Ya Hashim ya tsaya yana kallo na, ashe da walaki gora a cikin miya. Tabbas zargin da yake yi ya tabbata. Shi yasa Nazim ya kira shi ɗazun ya ce da shi baya da lafiya, ba zai iya zuwa aiki ba. Ashe ita ta sa masa ciwon. Ya shiru, zuciyarsa ta ci gaba da tafarfasa. Bilal ya kama ni yana lallashi na, sannan na faɗa musu abin da ke damuna. Na kwashe labarin komai ban ɓoye musu ba, na ce ni yanzu ba na son shi, ba kuma na jin zan iya zama da shi. Gabaki ɗayansu suka zazzaro ido suna kallo na. Sun yi matuƙar razana, sa'an nan hankalinsu ya tashi sosai. Zuciyoyinsu cike da tsoro da fargaba, mamaki ya kama su tun balantana momi, domin ita kwata-kwata bata yi tsammanin abin da yake damuna kenan ba. Ita dai ɗauka ta yi wani abin ne daban yake damuna. Dad kuwa zuciyarsa ta ci gaba da tafarfasa. Me umminsa take nufi? Me take shirin jawo masa a gurin mutanen gari? Ta yaya za a ce an fasa wannan biki bayan duk an baza a ko'ina? Hankalin Usman ya yi matuƙar tashi sosai. Faɗi yake, "Nazim, dan Allah kar ka mutu ka banni." Nazim kam bai ma san me yake cewa ba. Faɗi yake, "Khalisat, dan Allah kar ki guje ni. Ina son ki, dan Allah ki so ni. Kar ki ci amana na Khalisat, kar ki yaudare ni. Ki yi haƙuri da duk abin da na yi miki Khalisat, ki zo ki rungume ni mai zaman aure tare." Can an jima sai ya shiru, bayan minti kamar 3 zuwa 4 zuwa 5 sai ya ƙara rushewa da kuka, ya ci gaba da sumbatu. Hanifa sai aikin fiffita kawai take yi, shi kuma Usman yana rungume da shi, dukkansu kuka suke yi sharkaf sun jike da hawaye. Ya ƙara farkawa bayan ya tafi yu.
Can sai ya ƙara farkawa da wani irin tari mai haɗe da tashin hankali. Idan ya yi tarin sai jini ya biyo baya, idansa na ƙaƙƙafewa. Usman ya saka ihu ya ƙara rungume shi yana faɗin, "Nazim, kar ka mutu, don Allah ka tashi Nazim, kar ka mutu Nazim, muna son ka." Idanuwansa sun kakkafe, jini kawai ke fita daga bakinsa. Usman ya rasa mai zai yi, kuka kawai yake yi yana jijjiga shi. Hanifa ce ta yi ƙarfin hali ta ɗauko makullin mota ta kira mutane aka taimake su aka sa shi a cikin mota. Kuka Usman kawai yake yi, haɗi da salati da kalman shahada, addu'o'i yake kamowa, ya kama wancan ya sake. Suna isa ga asibitin suka yi ciki da shi likitoci. Har zuwa yamma babu wani labari. Nazim yana a raye ko a'a ba shi a raye, babu wanda ya kula da su. Hankalin Usman ya ƙara tashi sosai. Ya zama dole ya ɗauki wayarsa ya kira Abba domin ya sanar mishi cikakken halin da Nazim yake ciki. Ya kiran Abba, Abba cike da tashin hankali yake magana. A razane yana cewa, "Usman, ban fahimci me kake cewa ba." Sannan ya yi masa bayani dalla-dalla. Cikin minti 10 sai ga su sun hallara a asibitin. Hankalinsa a tashe, har dare babu wani bayani. Sun yi jugun-jugum suna jiran su ji sakamako, amma ina, babu wanda ke kallon su a cikin likitocin. Kwana ɗaya babu bayani. Sannan Abba ya tsare wani likita yana tambayarsa idan ya mutu ne su gaya masa shi fa musulmi ne, ya yarda da Allah kuma ya yarda da ƙaddara. Ya yarda Allah shine mai kashewa kuma shine mai rayawa kuma shi ke yin yadda ya so a lokacin da ya so. Nazim idan ya mutu ne to inda ya je su ma suna nan tafe. Sannan likitan ya zaunar da Abba ya yi masa nasihohi sosai, ya ce da shi bai mutu ba, amma tun jiya da aka kawo shi sun yi iya ƙoƙarinsu a kan ya farfaɗo, har yanzu bai farfaɗo ba, kuma ya kamu da ciwon zuciya ne, zuciyar tasa tana gab da ta buga. Don haka likitan ya ce da Abba ya fara shirye-shiryen fita da shi ƙasashen waje. A hankalin Abba a tashe ya fito, sa'annan ya je sanar ma da Ummi abin da likita ya faɗa masa, sannan ya fara shirye-shiryen fita da shi. Cikin ƙanƙanin lokaci Abba ya kammala komai. Allah sarki Nazim, rai kenan ba a bakin komai yake ba. Nazim bai san halin da yake ciki ba, bai kuma san inda yake ba. Haka aka ci gaba da tarantaran da shi har aka fita da shi bai sani ba. Hankalin Dad ya yi matuƙar tashi, me zai mata shi ko ya huce? Dukanta zai yi ko me zai mata? Kawai sai ya samu wuri ya zauna don kar ya faɗa mata wani kalmar da za ta dawo ta dame shi. To in ban da rashin hankali me yake damun umminsa? Bayan sai da aka gama shirye-shirye har an fara yaɗawa a kafafen yaɗa labarai, sa'an nan da rana tsaka ta ce ta fasa. Anya kuwa ba aljanu suka shiga umminsa ba? Bilal ya sharara mata mari, Momi ta yi kanta da duka, suka ci gaba da mata lugude. Dad ya kamo Momi yana faɗin, "Ki ƙyale ta." Ne wani irin ƙara ina ta gurnanin kuka don marin da ya Bilal ya min ya shige ni sosai. Momi ma kuka take yi haɗe da salati tana faɗin, "Ummi, abin da zaki jawo mana kenan, irin sakayyar da zaki mana kenan. Anya kuwa Momi kina da hankali kuwa? Sai da lokacin biki ya karatu sa'an nan ki ce kin fasa? To wallahi gara ki natsu, ki san abin da kike yi, ki kuma san me kike faɗi. In ma kin fara shan ƙwaya ne, to wallahi gara ki daina. Aurenku da ke da Nazim babu fashi, ko da gawanki ne sai mun kai ta ɗakin sa. Shashashan banza da wofi. In ma wani ke ziga ki, to gara ki rabu da shi, tun da ke wawuya ce jahila, baki san ciwon kanki ba." Mami ta juya cike da ɓacin rai ta bar ɗakin. Dad bai yi magana ba, ya juya ya fita. Su ya Bilal suka rufa masa baya. Na wani irin tsandara ihu na faɗa kan gado ina kuka, amma babu wanda ya kula ni domin Momi ta hana kowa shiga inda nake. Wannan wani irin rayuwa ne, Momi take faɗi. Ta ci gaba da cewa, to wani irin abun kunya take son ta jawo mana, da me hakan yayi kama? Kada Allah ya tabbatar mana da wannan abun. Dole Ummi ta sauko ta bi umarninmu. Dad ya ce ba haka ya kamata a bullo mata ba, kamata ya yi ki lallashe ta, ki ije dukkanin bacin ran nan, ina ganin kamar shi ne mafita. Ta ce a'a, ka ƙyale ta, idan ta ji wuya ita da kanta za ta sauko ta yi abin da muke so. Kwana ɗaya har zuwa kwana 2 ina cikin tashin hankali, babu mai shiga wurina bare ya ga halin da nake ciki. Duk na yi baƙi na rame, babu ci babu sha, sai aikin tunani kawai da kuka. Ni babban tashin hankali na ma bai wuce Umar da ya ki ɗaukan wayata ba. Idan na kira shi baya ɗauka. Na yi kukan da ya ishe ni, babu mai lallashi. Na tura masa text babu iyaka, amma babu amsa, sai ma ya kashe wayarsa ga baki ɗaya. Gashi mutanen gidanmu babu wanda yake kula ni.
Har Dad da baya son ɓacin raina, shi ma ya yi banza da ni, babu ruwansa da ni. Amma a raina na yi ƙudurin ko da kashe ni za a yi, ba zan auri ya Nazim ba. Umar shi nake so kuma shi nake da muradi, domin bana ƙaunar Nazim a yanzu kuma bana son sa. Ganin ina shirin kashe kaina babu wanda ya kula ni, yasa na yi wanka na fito falo na ci abinci, babu wanda ya kalle ni. Haka na shirya na tafi makaranta. Ina shiga makaranta na samu guri na yi fakin ɗin motata. Ba yanzu muke da aji ba, amma na gwammace na zo makaranta na zauna ko na samu natsuwa ko kuma na samu shawara a gurin ƙawayena ko aminiyata Hanifa. Don haka na ɗauki wayata na yi kiranta, na ce, "Hello Hanifa, kin shigo makaranta ne?" Ta ce da ni, "A'a, amma ina nan shigowa, ina hanya." Na ce, "To idan kin shigo ki same ni a mota na, ina jiran ki, na yi parking a bayan classes wurin ƙatuwar bishiyan nan." Na kashe wayana ina jiran Hanifa. Ba a yi minti 10 ba ta yi parking ɗin motarta, ta buɗe ƙofar mota na, ta shigo ta same ni a ciki. Ta ce da ni, "Sorry, dan Allah ki yi haƙuri, na ɓata miki lokaci ko?" Na yi murmushi kawai, ban ce mata komai ba. Na yi saurin kama hannunta na ce, "Khalisat, lafiya kuwa? Na ganki duk kin rame kin yi baƙi, rashin lafiya kika yi?" Na ce da ita, "A'a, ko shi yasa kwana 2 bana ganin ki a makaranta?" Kawai sai na faɗa jikinta na fashe da kuka. Hankalin Hanifa ya yi matuƙar tashi sosai, tana tambaya na lafiya, amma na kasa mata magana saboda kukan ya ci ƙarfi na sosai. Sai da na yi mai isa na tana ta lallashi na, amma ina, sai da na ci na ƙoshi sa'an nan na kwashe duk abin da ke faruwa na faɗa mata. Bata ce komai ba, sai ma kallo na kawai da take yi kamar wata marar hankali. Da na gama gaya mata ta shiga tafa hannu tana salati. Zuwa can ta ce, "Anya Khalisat, kina da hankali kuwa? Amma ko kin san abin da kike faɗa min kuwa? Wai kin fasa auren ya Nazim fa kike cewa, ba fa kya son sa kike faɗa min." Ta ce, "Ƙwarai kuwa, ina sane da abin da nake faɗa miki. Tuntuni baki san ba kya son sa ba, sai da biki ya zo kusa sannan ki ce kin fasa auren sa? Anya ko dai aljanu ne suka shige ki? Yadda kuke ƙaunar juna ke da ya Nazim, sannan lokaci guda ki ce kin fasa auren sa? Ni kam wallahi na kasa fahimtar me kike nufi kwata-kwata. Don Allah in ma wasa kike yi to ki dawo cikin hayyacinki ki faɗa min gaskiya domin in fahimce ki." Sannan na ƙara ce mata, "Duk ba wannan ba, ni dai so nake kawai yanzu ki samu Usman ki roƙe shi, ki ce da shi ya je ya gaya ma ya Nazim ya zo gidanmu ya karɓi kayansa, ya kuma ce ya fasa aurena da bakinsa." Ta ce, "Ƙwarai kuwa, dole, tunda ni kin maida ni marar kunya wanda ban san ciwon kaina ba. Ke me zai hana ki je ki faɗa masa kin fasa? Tunda ke ne mara kunya wanda baki san ciwon kanki ba. Ba ki da numban sa ne ko baki san inda zaki same shi ba? To bari ki ji in faɗa maki, babu ruwana, babu abin da ya dame ni da wannan rashin hankalin naki, ba kuma wanda zai ji mutuwan sarki a bakina." Ran Hanifa ya yi matuƙar ɓaci sosai da jin waɗannan kalaman. Gani take yi kamar ba ni ba ne, kamar aljanu ne suka shige ni. In kuma ina da hankali, to na cika cikakkiyar mayaudariya. Allah sarki ya Nazim, har ya fara bani tausayi, domin Allah ya jarabce shi da sona kamar ran shi, ba shi da wata magana sai nawa, yana sona, fatansa Allah ya nuna masa ranar aurenmu. So mai tsanani yake min, amma wai yau ni ce na ƙeƙeshe ƙasa na ce ba na son sa kuma ba zan aure shi ba. Duniya kenan. Ganin duk maganganun da Hanifa take yi ban saurare ta ba, sai ma wani kallo nake yi mata. Na juya mata baya, wato kya yi kya gama. Ran Hanifa ya ɓaci sosai, ba ta yi min magana ba, kawai ta sungumi jakanta da makullin motanta ta fice ta gaba. Na riƙe mata gyale sannan na ce, "Haba Hanifa, yanzu tafiya zaki yi ki banni? Ya kamata ki sani ina cikin matsala sosai. Na yi tsammanin idan na zo gurinki zan sami shawara wacce za ta kawo min mafita. Ashe ba haka abin yake ba ko? Baki ɗauke ni a bakin komai ba. Don Allah ki taimake ni Hanifa, don Allah ki ceci rayuwata. Na rasa yadda zan yi. Ni na san jarabawa ce Allah ya ɗora min, ba ni da wanda zai bani shawara akan ƙudurina. Sai ke, kowa ya guje ni, hatta Dad da baya son ɓacin raina, amma a wannan karan ya nuna ko in kula akan halin da nake ciki. Yanzu babu ruwansa da ni kwata-kwata. Ramar da kika ga na yi da dukkanin bakin da kika ga na yi ba na ciwo ba ne, illa na tunani da tashin hankali. Shi yasa kika ga na dawo haka. Hanifa, ki taimake ni. Don Allah kar ki guje ni Hanifa. Na rasa yadda zan yi, na kuma rasa inda zan sa kaina. Wallahi son Umar ya riga ya dabaibaye ni, Ya dabaibaye min zuciyata. Ji nike yi in Umar bai aure ni ba mutuwa zan yi. Yadda nake son sa, babu abin da zai hana ban aure shi ba sai mutuwa. Yadda nake son sa, wallahi komai zan iya yi akan shi. Zan kuma iya yin komai domin in aure shi. Hanifa ta ƙura min ido tana kallo na, a ranta tana tunanin ta ɗauka bani da son kuɗi irin na 'yan matan zamani, domin ta ga babu ruwana. Ashe yanzu na lalace, kuɗi kawai nake so. Irin yadda 'yan matan zamani suke yi, idan saurayi ya nuna wa budurwa kuɗi, tana iya canzawa a kowane lokaci. Ashe ina cikin jerin irin wannan 'yan matan na zamani. Ita a ɗaukanta ba haka nake ba, domin ƙawancenmu ya yi zurfi kuma tunaninta halinmu duka iri ɗaya ne. Yau ta tabbatar cewa ashe kuɗi yana iya sa mutum ya komai. Lokaci guda na canza, na nuna ba na son shi, duk da shi ma Nazim ba matsiyaci ba ne, yana da arzikinsa. Amma duk da haka ta nuna ba ta son shi saboda ta samu wanda ya fi shi. In ko haka ne, wallahi babu wani shawaran da zan bata. In ma mutuwan za ta yi, sai dai ta mutum. Amma ni babu ruwana da cin amana. Ta juyo da idanuwanta da suka rine suka yi jajawur kamar za ta yi kuka. Ta kalle ni ta taɓe bakinta, sa'an nan ta ce, ni kam Khalisat, babu wata shawarar da zan baki, babu ruwana. Yadda na ɗauke ki, ashe ba haka kike ba. Na yi tsammanin halinmu ɗaya ne da ke, shi yasa ƙawancenmu ya yi ƙarfi. Ashe ke ba haka kike ba. Mace ce ke mai son abin duniya. Khalisat, me kika rasa a rayuwanki? Mahaifinki mai kuɗin gaske ne. Wani irin mota ne baki shige ta ba? In ko gida ne, wani irin gida kika rasa a rayuwanki? Har da kike hangen mai kuɗi haka, kice kin fasa auren Nazim saboda kin samu mai tarin arziki. So kike yi ki zama mai kuɗin haram ko ko yaya? Na katse ta cike da fushi, jin kalaman da take furta min. Na ce ya ishe ki haka Hanifa, wani irin maganganun banza kike faɗa min? Kina son ki ce ba ni da godiyan Allah ne, ko kuwa me kike nufi? Ko kina son ki ce ya Nazim bai da kuɗi ne, shi yasa na ce ba zan aure shi ba? Hanifa ta ce haka ne mana Khalisat, in ba haka ba ya za a yi ki ce kin fasa auren ya Nazim lokaci guda saboda kin samu wanda ya fi shi ne mana? Za ki fasa auren shi ne ki auri na ƙasa da shi? In ko kika ce min haka, sai in ce lallai kin raina min wayau. Hanifa ta ci gaba cike da tsiwa take maganarta, kuma in kika cuci wannan bawan Allah, wallahi Allah ba zai barki ba, sai Allah ya sakanka mishi akan wannan cin mutuncin da kike ƙoƙarin ki masa. To yanzu kina son ki min baki ne, ko ko me kike nufi da wannan kalaman naki? Ko kuwa kina so ki faɗa min abin da kike fatan ya faru da ni ne a rayuwa? Hanifa ta ce, oho, duk yadda kika fassara, ki ɗauka a haka zai zo miki. To fa, zuciyoyin aminan juna ya ɓaci, kowanne zuciyar a wuya, sai faɗa wa kansu kalamai kawai suke yi. Na fahimci ran Hanifa ya ɓaci, sai na danne nawa fushin. To ita kuma nata awanni, me zai sa ta fushi? Sai na shiga lallashinta, da ƙyar na samu ta saurare ni. Muka shiga mota, na kama hannayenta na riƙe, na ce wallahi Hanifa, kar ki zarge ni, kwata-kwata abin da kika faɗi min ba haka yake ba. Kin yi min mummunar fahimta, amma abin ba haka yake ba. Ba kuɗi ko wani ruɗin abin duniya nake yi mawa ba. A'a, illa tsananin son Umar da ya cika min zuciyata. Hasali ma bari in baki labarin Umar. Wallahi Umar ba mai kuɗi ba ne, talaka ne, ba shi da komai sai rai da lafiya kawai da Allah ya mallaka masa. Nan na kwashe komai na gaya ma Hanifa, na bata labarin Umar. Hanifa ta zaro idanta cike da tsoro, mamaki da tunani suka cika mata zuciyanta. Ta cika da mamaki sosai. Anya, Khalisat kuwa ba da aljani ta haɗu ba kuwa? Lallai babban al'amari. Yanzu na daina shakku na sanya Nazim da take yi, shakka babu ta haɗu da aljani ne kawai ya cire mata sanya Nazim ya saƙa mata sansa a cikin zuciyanta. Duk da haka dai, na ce Khalisat, ya kamata ki yi tunani, ki kuma san abin da kike shirin jawo mana na abin kunya. Kuma ya kamata ki san me kike faɗi, ki dawo cikin hayyacinki ƙawata. Don Allah don Annabi ki yi haƙuri, ki yi tunani, ki dawo da san yayanki Nazim. A ran Hanifa take saƙawa, haba abin akwai ayar tambaya, to in ba aljani ba wane ne wannan da zai zuƙe mata soyayyen yayanta da har aka sa rana, gashi kuma suna son juna sosai da sosai, ya kuma sa mata soyayyen shi a tashi ɗaya. Hasali ma mutuncinta ya ci a bainar jama'a, amma kuma ta ce shi take so? To, Allah kai mana magani. Abin dai akwai ban mamaki da ban al'ajabi a cikinsa. To amma Khalisat, bari in miki tambaya.
Kin san shi ne ko kin san asalinsa? Me ya sana'arsa? Duk baki sani ba, amma duk da haka kin ɗauki san shi, kin ƙallafa a cikin zuciyarki, ba kya tunanin me zai je ya dawo? Wani irin hali gare shi? Baki sani ba, kuma kina sane an sa miki rana, amma har kika kula shi ko? To ya kamata ki sani, Allah ya hana neman aure a cikin aure. Na ce don Allah Hanifa, duk ki share wannan batun. Yanzu ina tambayan ki ne menene mafita? Hanifa ta sungumi jakanta, ta yi min wani irin kallo, ta ce wallahi ni dai bani da shawarar da zan iya baki. Kin gama tafiyata, na yi nan, kuma ba zan fasa faɗa miki ba. Wallahi sai kin yi da na sani a rayuwanki. Idan kika ce zaki cuci yaya Nazim, zaki babban kuskure a rayuwarki, zaki rashin masoyi wanda mawuyacin abu ne ki mai da kamarsa. Allah ya kyauta. Ta fita ta shige cikin makaranta. Na bi bayanta da kallo, idanuwa na suka cicciko da hawaye. Dama na san babu wanda zai saurare ni kan wannan maganan. Na fasa aure na da ya Nazim. Ni kam na yadda kowa ya tsane ni idan dai Umar zai aure ni. Kuma ƙara jin tsanan ya Nazim kawai nake yi a raina. Duk wannan abin da ake yi bana jin sansa a cikin zuciyana ko kaɗan. Hasali ma da na aure shi gara a ce in mutu, tunda ba a soyayya dole. Ni babban tashin hankali na ma Umar da ya fushi da ni, ya ƙi ɗaukan wayata. Wata zuciya ta ce ki bi shi gidansu mana ki lallashe shi. Babu ɓata lokaci na shiga mota na na gidansu Umar. Ina zuwa na cidda Umar a waje, shi da wasu 'yan mata yana rako su. Yana gani na amma yayi kamar bai ganni ba. Yayi musu rakiya ya dawo ya zauna wurin abokanansa suka ci gaba da hirarsu. Na yi sororo raina a ɓace, na tsaya sosai ina kallonsa. Sa'an nan zuwa can anjima na yi ƙarfin hali na ƙarasa wurinsu. Yana ganin ina tunkarar inda suke zaune sai ya kau da kansa yana wasa da wayarsa da yake hannunsa. Jikina a sanyaye na ƙarasa gunsu, na yi musu sallama, dukkaninsu suka amsa. Shi kuma ya ɗauke kansa yana danne-dannen wayarsa kamar bai san ni ba ko kuma ba wurinsa na zo ba. Na yi ƙarfin hali na ce, Umar, wurinka na zo. Nan ma bai yi min magana ba. Wani daga cikin abokanansu ya ce, haba Umar, irin waɗannan babies ɗin ba a yi musu haka, kawai ku ɗan matsa mana. Idan kuma ba za ku matsa ba, mu bari mu matsa mu ba ku guri. Ya dubi sauran abokanan nasu ya ce, bari mu ɗan ba su wuri su zanta. Suka tashi daga gurin. Umar ya juyo muka haɗa ido. Nan da nan na ɗimauce, na rasa duk wani tunanina, na ji wani bala'in sansa ya ƙara ziyartar zuciyata, na kuma ƙara jin tsoronsa ya cika min zuciyata dam. Na daure na ce ban yi tunanin za ka iya rabuwa da ni ba. Umar, ashe dama ba so na kake tsakani da Allah ba. Me ya zafi haka? Duk abin da na yi maka bai kamata a ce ka daina ɗaukan wayata ba, kai fushi da ni lokaci guda. Wallahi ka saka ni cikin wani mummunar yanayi. In har ka ce ba za ka aure ni ba, wallahi zan iya mutuwa. Umar, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Ya shiru bai kula ni ba. Na gyara tsayuwata na ce, Umar, na ji na kuma amince, zan yi dukkanin abin da ka ce. Don Allah ka daina fushi da ni, ka faɗa min me kake so in yi. Wallahi my honey, ka sa ni cikin wani mawuyacin hali. Sannan ya juyo ya kalle ni ya ce, to ya kike son in yi Khalisat? Kina son soyayya ki ta kashe ni ne ko yaya? Na ga aurenki na ta matsowa ne, shi yasa na ga gara kawai in rabu da ke, ki aurenki ki bar ni. Na yi saurin tarar numfashinsa na ce insha Allah hakan ba za ta faru ba. Ni kai ne mutumin da zan aura, kuma in Allah ya yarda ba zan iya rabuwa da kai ba. Kai ne uban 'ya'yana, kuma na ji zan yi duk abin da kake so, amma don Allah ka daina kashe wayarka, kuma idan na kira ka ka dinga ƙoƙarin ɗaukan wayata. Ya yi wani irin murmushi ya ce, na ji hakan ba zai ƙara faruwa ba. Na ce yauwa Umar ɗina, na gode. Muka yi hira sosai, ya raka ni har bakin mota. Nan ma sai da muka ɓata lokaci, sannan na shiga mota na na tafi gida cike da nishaɗi. Kuma a raina na ƙudiri aniyar sai na auri Umar ko da wani irin hali zan shiga. Na shiga gida, duk suna falo, sallama kawai na yi, ban yi ma kowa magana ba. Na yi hanyar ɗakina, ina ƙoƙarin shiga kenan sai na ji Dad ya ƙwalla min kira. Na dawo da baya, na tsaya ƙerere, na ce gani Dad, domin a yanzu haushinsu kawai nake ji. Ya Bilal cikin fushi ya daka min tsawa zai mare ni. Dad ya hana shi, ya kalle ni ya ce Ummina zauna. Na nemi gefen kujera na zauna. Ya kalle ni ya girgiza kansa ya ce Ummina ina kika je? To jama'a masu sauraron mu duka-duka nan za mu dakata mai sallama da ku.
Domin jin yadda za ta ci gaba da kasancewa. Sai kun biyo mu a ci gaban labarin. A madadin mawallafiyar littafin Shamsiya Yusuf Kaduna, sai wacce ta aiko mana da littafin Hajiya Ramatu Ibrahim Hazmi Kicin da take NDC Kaduna. Shugaban shirin Abba Ibrahim, jami'in da ya ɗaukan mana shirin Mas'ud Lawal Bi Karatu. Binta Sa'ad Muhammad ke cewa a tarba gobe in Allah ya kai mu.